Ya tukin naka fa yayi.
Hajiya, ni da ina ganin kamar ko mu dan ƙara gudun, saboda na ga kamar gudun ya ɗan yi ƙasa. Wallahi to ai Hajiya, shi tuƙi da yake gani wato lissafi ne. Sai mutum yana da lissafi a sha'anin tuƙi, to babu abin da zai gagare shi.
Gaskiya ne.
Kuma ni nan da yake gani na a Borno, Hajiya. In da kika je Borno kika ce da Allah wane ne Auwalu uban mota, to ni ne.
Taɓe.
Direbobi da aka tara masu ɗebo 'yan gudun hijira. Duk direba a rana sawu biyu yake, amma ni sawu shida nake, Hajiya.
Shawu shida.
Wallahi gani ne kawai abin zai yi yawa. Na haƙura. Na ce ƙaran dawo nan kawai. Sama na ana.
Gaskiya.
Wallahi saboda abubuwan sai a hankali.
Ina jin ka. Ai wannan kuɗin miliyan 7 ne. Ya kake yin magana miliyan 5? Ka san cikon miliyan 7 ne da 200,000. Sai na ce ka riƙe 200,000. Ka turo min da miliyan 7. Yauwa, ka ga lamba akawun ɗin ko? To da Allah ka turo min da sauri, ina buƙatar kuɗin ne.
Allah kare miki sharri, Hajiya.
Ina jin.
Ƙara lafiya. To, Hajiya, Hajiya, wallahi matsala ke tattare da ni nan ba 'yar kaɗan ba. Da farko dai Hajiya, wallahi kin ga matata ta haihu, kuma 'ya'ya biyu ne ta haifa. Gashi kuma mai gidan da nake ciki ya ce lallai sai na tashi, in ban tashi ba yau zuwa da yamma za a zo a watso min kaya waje. Hajiya, dan girman Allah, Hajiya, dan darajar iyayenki Allah, dan Allah dan Annabi ki taimaka min.
To, na ji, ka ce ‘yan tagwaye aka haifa ma?
Wallahi 'ya'ya biyu ne in ga miki bisa biyu.
To yanzu abin da za a yi, zan haɗa ka da Bala mai gadi na.
To.
Ku je ganin mun abin da kake gaya min gaskiya ne? In gaskiya ne, zan nemi gida zan baka wanda za ka zauna. Kuma zan baka ragunan da za ka yi hidimar suna da dai abubuwan da ya kamata.
To alhamdulillah.
Kana aiki ne?
To, Hajiya, ba a ce dai ba ai ba, ana dai yan bige-bige, duk ɗan abin da ya samu dako ne, faskare ne duka.
Ba matsala. Za a san abu.
Mai gadi shi ne wanda na mutu can waje.
Eh, Bala, ka je ka same shi, ka ce masa, ku je in ji ni, ya je ya gano abin da kake gaya min ɗin gaskiya.
Allah ya saka da
Sai ya dawo ya same ni. In ya so kai kuma ko da yamma sai ka dawo.
Na gode Hajiya, Allah ƙara arziki. Allah ya ƙara ɗaukaka da wadata. Allah ya ƙara maki hikima da basira, Hajiya.
Ni fa a duniya yaudara na tsana yarinyar nan fa ina ganin ban nan ba daidai ta ban ba. Su mutane ba za ta dawo ba neman taimako ta zo ba, za ta yi aure kayan ɗaki sun gaza. Kuma ni na ce ina so za ta yaudare ni. Kada Allah ka zubo 'ya'ya ka rinka barin su sai ta kakatu suna iyo. Kai ni fa da Allah zai sa in ci mulkin Najeriya da an ga mulki da ƙahon duniya a hannuna ike hura zan koyi mutu. Talauci hauka ne shikenan an fuskanci ni ba arziki ne da ni ba kuma aleka salam.
Assalamu alaikum. Barka da yawa.
Barka ne. In an fuskanci ni ba kuɗi ne da ni ba, ba za a saki jiki ni a ce za a wannan ɗina ba, kuma shi ne za a ban nan ba daidai ba in ta kira su mutane da ke wani wasu mutanen ba sa fuskantar ina musulunci isa gaba. A'a, wasu ba su gane saƙon da Inyas izo da shi ba.
Salamu alaikum.
To babban malami ne izo da yanzu diwani da ake ce mun jahili, diwani ba Inyas ne ya rubuta diwani ba? Da ina sane.
Ƙwarai kuwa.
Ha? Ina duk wani
Sai dai kawai ƙila ko a ce baka iya ba, amma ka san shi ya rubuta.
Maula ya salli wa sallim da'iman abadan ala habibika khairil khalqi daga nan dai na tsaya. Ai dai na iya ko?
To, salamu alaikum.
Alayka salam.
Dan girman Allah, taimako na zo nema.
Sa zan iya. Da taimako.
Na je gidan mama, da kuma na je gidan mama, lalura ce mai yawa tare da ni.
Taimako. To eh. To.
Matata ta haihu ‘ya'ya biyu kusan biyu.
Astaghfirullah.
Sannan kuma a gidan haya an kore.
Wai in tambaye ka.
Eh,
Ka taɓa gayyata na gidanka ko da daddare ko da rana ko kuma da yau ka sani?
gaskiya ban ma nisan ka ba. Lokacin da nake wucewa bacci a ɗan ɗauke ka.
Haka ne.
Yawwa, to shine da na shiga ne mata bayani.
Sai ta ce ka je ka tabbatar in Allah ya sanya gidan nan da na ce an kore ni na haya ne. Kaga tabbas ta ce za ta bani abin yanka kai hamma da wasu 'yan kuɗi wanda zan yi wasu hidimomin.
Ɗan uwa Su'ali.
Eh, ina saurara.
Su'ali, Ali. Wato lokaci ne i kawo kai shi yasa kaga na gudu daga bakin gate. Na san yanzu ne masu ina hajiya, ina hajiya suke zuwa. Shine na gudu kai wa kwatanta ma nan ka ko gani na kai ko shaida ni kai ka ganna a riga ka san ni ne mai gadin.
To a lokacin da dai na wuce zan shiga kana bacci.
Au to haka.
Insha Allah. To shine bayan na shiga na fito sai na tambayi wani daga cikin 'yan gidan sai ya ce ya ga lokacin da ka shawo kwana.
Yanzu dai tunda Allah ya sa kana da koda ya yake rabo a gurin hajiya har Allah ya sa bacci ɗauke ni ka shiga to rabo ne ya tsaga ma.
Eh, gaskiya ne.
Mene kai ni saƙon kai tsaye faɗan saƙon.
A'a, ai yanzu za mu tafi gidan.
Wai gidanka za a je?
Eh, a duba ba in aka tabbatar to ta ƙare.
Idan an tabbatar da cewa abin da ake tambaya gaskiya ne, ta hajiya za ta
Eh, ta nuna ta ce da mun dawo kai za ta jira.
to ko a je ko kar a je ni uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Ni nan da ka ganna angulu ce ba ni da banza.
Dan girman Allah ka taimaka min.
Baƙi zan ba kai da haka zauna.
Wallahi ba dan girman Allah ka taimake ni.
Baƙi zan ba da haka zauna. Kuɗin za a raba uku abin da ta baka sai a ban kashi biyu. Kai sai ka ɗau ɗaya. Yanzu sai mu je in ce mata na je na tabbatar da gaskiyarka.
Dan girman Allah wallahi hidima.
Kuma ma in an kasa uku a kashin ka ɗaya akwai kuɗin LPO da ake cirewa. Akwai kuɗin ɗan union. Akwai na 'yan tasha.
Cikin kasan na guda.
Area boys ma na Lagos suna da nasu rabon. Sannan akwai suwaye dai a ɗaya da ka dai za a cire ni na
Ka taimaka min dan Allah ka taimaka min dan Allah na ce ma. Ni ka taimaka min mu je. Ka ga zahiri wallahi ba ƙarya nake ba.
kai.
Wallahi ba ƙarya nake yi ba. Dan Allah Allah gafarta malam ka taimaka.
To yanzu a ƙasar nan wannan abu mutum zai iya maka kyauta ko ɗan siyasa yanzu baya wa talakawa abu kyauta ballantana ni da ba ɗan siyasa ba.
Yanzu ka san a kasa kashi biyun in ɗau kashi uku in ɗau kashi biyu ko?
Eh. Ka ɗau ɗaya kuma a ciki akwai kuɗin LPO.
Haba alaga ta malam yanzu wannan abin adalci ne. Yanzu wannan abin adalci ne ku wake ta cewa a yi adalci a yi adalci shugabanni muna ta ganin ba su yi daidai ba. Kuma yanzu alaga ta malam ka ce haka ai yanzu kamar ba kai ma adalci. Dan girman Allah ka taimaka.
Amma tun da nake ba da ita bai yabo na ji daɗi irin ka.
Yawwa.
Wannan tauhidin naka ya burge ni.
Na gode.
Yanzu mu je ɗin sai a baka kashi biyun ni sai in ɗaya.
To na gode Allah ya saka da alheri.
Eh ba damuwa ba matsala mu je.
Allah ya saka da alheri.
Amma fa ina gane ba gaskiya ba ne. Ni da ka gani jinsin makera ne ni, jinsin yan damba ne ni, ni duk sana'ar duniya in dai ta gargajiya ce akwai na a ciki. Ya za ka gani da wannan kayan.
To idan ƙarya nake in zama min jagara a rinka share kwata.
Ni ba ruwana in jaki za ka zama a hauka wannan kai idama, amma dai na tabbatar ƙarya kake.
Wallahi ba ƙarya.
Madoshi zan sa a wuta sai jam.
Eh. Wallahi ba ƙarya nake. Allah ina gaya ma.
Ke kuma wace ce kika zo da cikin gidan kike wanke wanke, wa ya sa ki?
Baiwa Allah, ai ke zan tambaya ko ke wace ce ko?
To nan gidan ni ke wanke wanke, shara, dafa abinci. Sun da haka mai gida ya zo sai mai tabarma ya naɗe.
Sarki, tunda dai ba ke kika ba aiki nan, ki je ki samu hajiyar gidan ne ki gaya mata, saboda ni ita ta bani ta ce in rinƙa yi kafin ki dawo. Kuma tunda kin da za ta iya canza miki aiki.
To wallahi sai in miki mugun bugu nan gidan in ɓaɓɓalla ki wallahi.
Ke yarinya, wallahi tallahi ƙarya ne, ni za ki baɓɓalla?
Ai ba da ni ba da ita zaki ba, da ni zaki, saboda ni ce tsararki.
To ai ke bari ki jin gano ko innan kuma bata ishe ki ba ballantar ke.
Laushin gari ai daman baya hana tankaɗe.
Da kyau, haihuwa mai rana, ai in dai ka durƙusa ka haifa to za ka haifi daidai da wanda zai raina maka baki dan ma ɗayan baya nan.
To haka kuka ce?
Eh,
To mu zuba ni da ku
Mata dukan tsiya.
to mu zuba, mu zuba, to shikenan.
shege ka fasa. Mu zuba ni da ku.
Likitan banza ba abin da aka iya.
Tima, ki wuce ki tai, na sanya ki aiki, je ki. Ba sai su zo su yi ba cikin gidan meye ne da ba za mu iya yi ba sakarci.
To, ai saboda matarka na ce mu zo nan mu yi magana.
Kake leƙe ne ko kana tsoronta ne?
A'a, ba haka ba ne, ai ban san maganar zaki ba Hajiya.
To, ina so ne in gabatar ma da kaina.
Ikon Allah.
Saboda muna zaune da kai, baka san ko ni wace ce ba, baka san ko menene rayuwata ba, shi yasa nake so in ɗan gutsura ma takaitaccen rayuwata.
Haka.
Ni dai ina da miji a da.
To.
Shekara 3 kenan Allah ya mai rasuwa.
Allah ya bi masa.
Amin amin.
Allah ya ji kanshi.
Amin amin.
Hajiya, ina ganin ai kamata ya ce bai kamata ki zauna gaskiya irin wannan shekarun a haka ba, ni ma har mamaki nake, kamata ya ce kin yi aure.
To ai dama maganar da nake so mu yi kenan da kai.
To.
Ni dai ba zan ɓoye ma ba. Gaskiya ka yi min. Kana da mutunci, kana da kima, kana dai da duk wani abu da ƴa mace take buƙata tattare da kai ka haɗa. Saboda haka na ce in ba damuwa me zai hana mu yi auren nan mu rufa, mu yi aure mu rufa kan mu asiri.
Na? To. Allah sarki. Hajiya, shi mijin naki me ya kashe shi ne?
Hasdan ya yi rasa.
Allah sarki, Allah ya yi masa. To ai Hajiya, wannan ai abu ne mai sauƙi.
Amin amin.
Ai abu ne mai sauƙi. Wallahi abu ne mai sauƙi. Ni in aka yi hakan ai gaskiya ni na yi farin ciki.
To shi kenan, tunda ku Allah ya sa ka amince. To ita kuma matarka sai ka je ka san yadda za ka yi ka lallashe ta. Ka san duk wanda za a yi wa kishiya dole sai da lallashi.
Haka ne.
Musamman ma ni tana ga na fita tana ƙarƙashina a ce ni ce kishiyarta. Ka gani za ta yi tunanin cewa na yi rashin kyautawa, wai raƙumi ya shanye ruwan ɗan tsaki. To amma ka je ka lallashe ta, ni komai na aure ba na buƙata don ni zan yi.
Hajiya, wannan abu ya yi kyau. In Allah ya sa yarda.
To shi kenan abin ya yi haka, amma ina ga kamar ita matar taka. Zan neman muku gida, a neman mata gida mai ɗan kyau in siya muku sai ku zauna, ni kuma ina nan.
Haka ne. To a ba matsala.
Ba matsala?
Amma ni da Hajiya ba dan dai da ina wani tunani ba dan ga yanda muka baro can ba. Da tura ta zan yi ta ɗan ga gida tukuna. In so.
Wai tana can sai a yi bikin?
A ba ina nufin haka ba.
To.
Irin dai ma'ana dai wannan abu da kika yi Hajiya, Allah ya saka da alheri.
To amin amin.
Eh, kai Hajiya, kwana na biyu 13,000 nake son wani abu ta tsaya min iya wuya. Kin kai ga aure zai zo maka kaza.
Wannan ture na ce ni zan komai. Me yasa baka gaya min kana da matsala ba? Ha?
Ai da 17,000 ne ma da, to kuma dai sai na ga ƙara dai ne 13.
To ka ga ba komai, in shiga ciki sai in baka. Mu je, ina da kuɗi a ƙasa sai in baka.
Kin san su kuɗi Hajiya, idan mutum zai ba da su, ka ba da su wannan bandar ɗin 20,000 sun fi daɗin zaɓa.
Ai shi zan baka. Ina da sababbi ma fa da za ni biki sai in ɗauka kawai in baka, na sake canjuwa, zo mu je.
Hajjaju! Hajiya!
To Fatima, kuna dai ganin cikin halin da muke cikin gidan nan. Ba dai son mu ake yi ba. Amma abin da nake so ku sani, ba ni son ku shiga harkar kowa cikin gidan nan. Ku da su gaisuwa kawai za ta haɗa ku. Kun ga nan ɓangaren da aka ba mu? Ba ni son ku taka ko ina muddin ba Islamiyya za ku je ba.
Haba mama, ko giftawa muka yi sai a dinga hararan mu.
Kana ji na faru? Tunda ba su son ku ai sai kun yi haƙuri, ni ma uwar taku ai haƙuri nake yi da su ko? Faruk, zan ƙa yin haƙuri, kun ji ni?
Haka ne mama, wata ran ko giftawa muka yi sai a dinga hararan mu.
To bakan munafuka. Kin zo kin tara yara ana ta wani gulma da wani munahinci. To duk abin da kuke hidi ina jin ku. Wallahi ki fita idona in rufe ki, kina ji na? Ki fita daga idona.
Yanzu duk wulaƙancin da kuke mana a gidan nan bai ishe ku ba har sai kun zo inda muke. Me muka yi muku?
To wallahi idan baki fita daga idona ba ɓaɓɓalla ki zan yi wallahi. Ki fita daga idona na ce miki.
Ke ɗin banza, ke ɗin wofi, ko ba ma ki karya uwata ba ni sai in karya ki.
Rufe mun baki ni da indan ku zan yi ba da ke zan yi ba.
Ba zan yi ki ba zan rufe ba.
Wallahi zan ɓaɓɓalla ta idan kina yi ba da ke nake ba.
Fatima, ishiru. Mu mun miki laifi ko? Allah ya baki haƙuri mu je.
Kan ma Allah ya bani haƙuri.
Ke kika bata ma haƙurin.
Ishiru Fatima. To kun ga irin abin da nake ci muku. Sai ku rinƙa yin haƙuri, Allah ya muku albarka.
Au, fita kika yi?
Wai ke duk abin da ke damun ki ni ba ki gaya mun ba?
To amma fa ka san abin da ake min gidan nan ya isa. Wai kamar ya a ce wai kamar nan gidan a ce Mairo, Mairo, haba da Allah, Mairo za ta riƙa gaigaya min maganganu. Ni idan ba za ka ɗauki mataki ba ni zan ɗauki mataki dan dukan tsiya zan mata ciki.
Ni ba ce miki ne ba zan ɗau mataki ba, ba kuma a haka. Duk abu in ya taso hankali yake sawa a gani za a aure wannan matsalar. Ki bari zan samu mijinta in mai magana ya yi mata faɗa in ta ji shikenan. Idan kuma an musu magana da ita da mijinta sun ki ɗaukan mataki shikenan sai ki gaya Hajiya.
Hajiya, ni ban ce ka faɗa ma Hajiya ba.
Ba zaman ta duk muke a gidan ba.
Eh, zaman ta muke yi, amma ai za ta ji magana mijinta fiye da ta Hajiya ko? In har dai bata ji magana mijinta ba to ni gaskiya dukan ta zan yi cikin gidan nan.
Kin ga wallahi ina gaya miki ki daina saurin cewa zaki daki mutum. Wallahi mutane yanzu yunwa ta ishe su a cikinsu. Kana taɓa mutum zaka ji shi a kiyama. Ke ki zo kina fama da 'yan sanda. Ha, duk abin ya wuce na fatar baki shi ma fatar bakin ki san abin zaki faɗa a harshen ki.
Mutuwa. To ni ba zan dake ta ba amma dai kai ma mijinta magana.
Ki bari zan samu mijin.
To shi ke.
Ba na so kike shiga damuwa.
Ba.
Shikenan.
Ba komai shi ke. To. Allah kiyaye.
Amin sun ma.
Kai kuma bacci kake yi, tashi ka buɗe mana. Kai mai gadi, buɗe mana ƙofa mana, kai kuma nan kana bacci. Buɗe ƙofa za mu fita.
Ke ce hajiya, ke ce?
Buɗe ƙofa.
Allah ya kiyaye ki. Allah ya tsare zamanin ki. Gaba salamu baya salamu. Nan gani nan bari haka za su haƙura su ƙyale ki.
Ni baka ce da ni komai ba.
A kai ai sai dai in kunna ma garaya.
Kana kunna garayan nan zaka bar gidan nan. Ni fa na fa zama kadangaren bakin tulu a bina a hankali alƙur'anin Allah. Ji mana ka riƙa wanka mana.
Ya ci ta
To dole ka zauna.
To. Kar ka jiya alƙur'an ni ƙaho sai busa rubu sai lamido marga margan dutse gagari yaro tura. Alƙur'an dinke ka da hannu. Yo ni ne a banza ma na rigima bare an tare ni. A banza ba dalili ba siɗi ba saɗaɗa. A ce gida ka kwanta ka rantsa ma nemi zama tayin hankali an kawo mana wannan. Kai za Allah za kashe almajiri. Wallahi zan yi azumi 61. Wani yanzu almajiri wani wahidi. Ni ma wahidin. Ka nemo ka zo mu ci. Ko burkutu ce wallahi ba za a rage sai na ɗan wata biyar. Kai! Kai! Tam! Kare ma zan koma kiwo wallahi. Kiwo ta manyan manyan karnuka. Saboda 'ya'yan yara ne. Wani wai wahidi. Yau ni wahidin. A banza ma ni da ban doke wannan ɗin ba. Wani to na farko ne a wani.
Kai! Ina! Kai! Ina! Kai!
Lafiya?
Kai!
Kai!
Kai! Kai ba zai yi ba wallahi.
Kai ka san ba zai ba ko ni na san ba zai ba.
Ina!
Ni fa ina gaya ma zuwa zan samu abin ko kino ko abin Alaji ligo ko abin heliyo ko madara guda in sha man kas.
Kai matsalar ka shiririta. Kai da baka san abin da yake faruwa ba ka tsaya sai magana kayan shaye-shaye kake.
To
Magana wannan zindiƙin ƙaton da ya manne ma Hajiya.
ita ce take damuna.
Ya je ya manne mata, kai baka ga yadda yake shishige mata ba sai ka ce masoyi da masoyiya, eh baka ga irin shiga kayan da yake yi ba, yayi kyau sai ka ce wani mijinta. To nan kiris kaɗan lokaci ya rage, wallahi zuwa zai yi ce yana son ta zai aure ta. Kat in gaya ma.
Har hasada ta motsa.
Wallahi.
Kai ka san ba ni hasada ce da ni fa. Har ta motsa na ji ta wannan. Kaga ko boka ko malam ko dan bori ko dan gurme ko dan gara ko mahauci ko mai fawa ko dan damba kai kowaye sai na san hanyar da zan je in biyo in zo in san inda zan biyo wannan mutum.
Abin da nake ma nuni kenan tuntuni ka kasa ganewa.
Kai
Mu samu mu haɗa ƙarfi da ƙarfe. Ka gane? Mu samu mu fitar da shi daga cikin gidan nan wallahi.
eh in yana takama dan Maiduguri ne shi, ni ma jati mata ɗan Maiduguri ce.
Haba Alhaji. Haba.
Jati mata ɗan Maiduguri ce, tsoho na ba Katsina ne, Katsina zan je in sati 7.
Kai ma ka haɗa ruwa da kanurin ne? To.
In tsayuwar dare, ta in tsaya da dare, in zigidir in tsayuwar dare tsirara.
Ka kaddamar mai.
Kai
Amma dai in ji dai shi ba jininka ba ne ba, ba ku haɗa alaƙa da shi ba.
barnan ma ba Kanuri ba ne, wani yare ne can wajen kwaye kwasa in kai linka kamar za ka Gombe.
Eh. Zuwa iwa a garin ba kenan.
Zo ne,
Aikin banza ma, aikin banza ka zo na zo ne ma a garin ba ma.
Wane? Wa kai kai. Sanda fa iya ƙauyen fa duk fa garin masu wadata ne. In ka je ka tarar da Kanuri za ka tarar yana da wadatar zuciya da wadatar zahiri.
Eh.
Amma shi idako idaruwa ije bagara wajen ciyaman ɗin yan kifi na bagara i zaman siɗi.
Eh. Eh. Eh.
Sannan in ya ga nan bata kai masa ba saboda bai da godiya Allah idan ko ita ho Galadima gidan solo. Kai eh har wannan sha sha mai sha shan wani guri.
Duk shi ɗaya. Ashe shi banza a banza ne ma. To kaga duk yadda za mu fitar da shi daga cikin gidan nan wallahi mu.
A tun yaushe.
Wallahi kada mai kasa a gwiwa mu ɓata lokaci ba.
A tabbijan tun yaushe.
To. Ha.
Wa maɗaukaki.
To. Baka da damuwa wallahi.
Na je to kuka kake so in yi? Idan ban ebo kodin mu ba, kuka kake so in yi?
Yanzu duk damuwar da muke da ita a cikin gidan nan kai baka kallon ta ma.
To da ke ni. Ka ji da ke ni ko ka zo ka danne ni ka sa mun bakin ciki tilas kayan gwaiwa ɗana gani ba zai ɗauka. A to ka bani da wanda abin da ya damu man. Mun kai dai da to yanda muka shirya dai.
Na baka yi casinka.
Yanda muka shirya dai haka zan.
Yi casinka.
Alƙur'an giya man kas kwalba kamar 60 zan shanye a kansu. Giya. In sha madarar su buɗe.
Allah shirye ka, bari in koma daga ciki.
Yi mun shirin da gida shirin da ba zan wargaje ba. Kai ma shirin kusa a buhu. Kai banda ma ne sauƙi, banda ma ne sauƙi da ka zo nan ba hannun ɗaya sa ka kai ka da ƙasa ba. Ni a banza ma ni. Allah ya ɗaga ba.
Eh, to.
Wato kana da nan. Ba kuwa. A to ka san ita rayuwa ba sirri.
Ba kuwa. Eh.
Ba sirri rayuwa sai ka ga gaba ɗaya kayi zama mahaukaci a kwata.
To tun da muka wuto santan nan dai ba mai ganin.
Yanzu menene ni kake so a yi?
Wannan abokin aikina ne haka muke.
Kwarai da gaske.
Na sani. Matsalarsa matsala ta ce, matsala ta matsalarsa ce.
Wannan haka yake.
Muna zaune sai wani abu izo ya tsaya mana a nan.
Wallahi.
Ya ƙi haɗuwa.
Tuƙi ike yi a gidan hajiya, gidan mama. Kawai ana zaune ran nan wani bakada mushan ƙato izo. Da ƙyar ne ƙoƙarin dakatar da shi shiga gidan nan hajiya ta biyo shi da kanta.
Ba dai ɓarawo ba ne ba?
Ba ina ana kai ka kana ana ga aljanna kana ga wuta, ana ga aljanna kana ga ƴan wuta can.
Wani ɓarawo. Tuƙin da nake yi ne Hajiya ta ɗauko wani ta bashi tuƙin.
Ba dai gwada ma aljanna ba mu je magana ka.
Ka gane?
To.
Ta ɗauki wani ta bashi tuƙin, ni kuma aka maida ni gefe guda na zama hoto. Ba abin da nake yi.
Eh.
Yanzu shi ke tuƙa Hajiya duk inda za a yi tare da Hajiya suke.
Ka ji batu. To shine na gama hasashe na ga kai ko shedan tsoron ka yake. Mata tsoron ka take, shedan tsoron ka yake. Wannan kar ka gani da manyan kayan nan.
Wannan ko?
Ai
Eh.
A gidan bori wannan gurin masu kai alƙuran.
kai ka bari.
Ya kada ya tashi mana.
Ya
Yanzu abin da kake ai sai borin ya tashi.
Wallahi.
albishirinku.
Eh.
Ai kun kawo kuka gidan mutuwa.
To alhamdulillah.
Shine dalilin da ya sa ma na zo.
Eh, alhamdulillah.
Shine dalilin da ya sa ma na zo muka.
Wannan haka muke so.
Aiki ya ƙare.
To.
Yanzu kuna so ne a raba shi da duniya ko kuna so ne a raba shi da hajiye?
A'a, kaga ni abin da nake so shine a raba shi da Hajiya, ni kuma in koma kan tuƙi na in ci gaba da tuƙa ta.
Kawai. Memorin kaina 128 ne ba zan iya ɗaukar alhakin rai ba.
Ya a raba shi da hajiya?
Eh.
Eh, a raba shi da ita.
Ya ba na naka salamu alaikum.
Amu alaikum salam.
Kaga haka ya yi mana wahala da wannan aiki.
Eh. To ni shi nake so wannan. Ai, in ka mana haka ka gama mana komai.
Kawai a sa gwaiwa kan ƙaya.
Ai.
Ya kawai.
Shi ke nan wallahi.
Kawai.
A
Ya gama magana
Yanzu mu koma.
yanzu
eh.
Mu koma.
zan iske gidan hajiye.
An gama.
Mu za mu koma.
Ku yi nan saboda zan je bakin ina so in kirawo washasha zai kama da ruwa.
Eh.
An gama.
Gidana ba ruwa ina so ne dan yi zama.
Wani yaron washasha kai. Ina tausaya gyatumar washasha wallahi.
Eh.
Ka san ko da ɗayan gyatumarsa ta haife shi tana so a rinka aikensa yana ranar na gan shi wajen tare da su badali amma kulli ya kai haka.
Eh. An mai mandula.
Ya zuba.
Walli na magani ko na
Yar maro.
Daga an ce mandula ai ka san abar ce ai.
Mandula.
To wallahi za na shiga gidana. Har cike ke shiga na kai ruwa.
To ya daina shiga. Ya daina shiga. Duk yadda za ka yi ka hana shi ka hana shi.
Iyalinka tana nan?
A tana nan.
Tana nan?
Kuma tana yawan zama ɗorin gaba.
Allah ya ji kanka.
Allah zan hana shi.
Allah ya ji kanka. Wani kurma shiga gidan wata mata. Mun haɗu zan gaya ma.
Shi kurma.
Wayo!
Maɗu na gidan hajiya.
Ba damuwa.
Kai ba kurma
Maɗu.
Sai ka shigo.
Ku shigo da wuri ba.
A inda ni na ce da inda maye ne kowa ya ubansa kai ne kakansa.
An ƙare.
Karewa gidan nan kallo tsaf ka gani kafin mu kai ka shiga ciki tabbatar da abin da
Daga sama har ƙasa.
ƙwarai kuwa. Ke son in nuna ma wani waye waye. Ka kalli gidan nan tsaf ka gano me matsalar gidan.
Daga sama har ƙasa.
Eh.
In dai maye ne an gama.
Hai, mayan banza.
An ƙare.
Mayan banza mayan ni ba haka suka ganni suka ƙyale ni.
Ba maye ba kayan maye.
Ga ni murgudeje amma maye ƙaryarsa a kaina ni iti ne. Ya yi ƙarya.
Dakata. Baka san mana ba. Wannan wane ne?
Wani bako ne ɗan gudun hijira ya zo. Ba ma ɗan gudun hijiran ba ne ba, irin masu kai zaɓi ne.
To ai an gaya ma a gidan nan ma da kuke ciki da akwai mayu a cikin gidan nan.
Faɗuwa ta zo daidai da zama.
Akwai mayu a gidan nan.
Ko?
Yi, baƙi da kuka yi?
A ba ɗan wannan ne. Irin masu nemo karen nan ne su kai su siyar.
An ƙare. Zan yi maganin su.
Shi ne kuma mutum ko ma mai ke bi mu muna jin sa.
To me za a ji? Duk abin da kuke faɗa munafukan banza munafukan wofi ina laɓa ina jin ku.
Kai ne munafiki, kai ne munafiki da laɓe kake jin mu.
Ku kai munafukai magana ba za a yi ta ba sai an jo an yau kama kame.
To ban ɗaki ka ji mun shiga muna zancen ina ga waje muke yi. Kai
Ka gaya mai sarki ne na mayu.
wanga shi a sarkin mayu, wanga shi na shi ka tsotse mutum kashi ne wallahi bar tsoka.
To kai mai gadi na gidan nan. Mai gadi na gidan Hajiya Mama.
Kai mai ala koro, kai mai ala koran gidan Hajiya Mama.
Mai gadi na gidan Hajiya Mama.
Kai ala koran gidan Hajiya Mama.
Sako zan baka mai gadi na gidan Hajiya Mama.
Ni ma sako zan baka ala koran gidan Hajiya Mama.
Ka gaya wa mayanka.
Ka gaya wa kanka da kanka, respect yourself. If no respect, tam.
Ni Tom me.
Ba, za ka gani.
Kai.
Ka gaya mai sarki ne ni na mayu su.
Kai.
A ina ke sai da
A ƙone shi. Ni da zan ƙone shi da magani. Ga sarki. Wannan faɗin ina gama maye ba.
Na gani ran da izo wannan iya dira.
Kana ganin idan shi da harshen shi ya yi jajjawur da jan leɓe sai ka ce mai cin jini. To na gaya ma maye ne shi.
Kuma ina ƙarfinsa.
Kwashe kwashen hajiya ne wannan?
Ƙarfinsa na eh.
A'a.
Ƙarfinsa na yadda nake narkeken nan.
Mu shiga ciki to. A'a. Hajiya? Wannan ciwo ba na asibiti ba ne.
Me ya faru?
Maye ne ya kama shi. Ba shakka hajiya. Kuma bari ya zo in tabbatar maki da haka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ilaihi raji'un. Kai kai
Maye cikin gidan nan?
Maye?
An dai ji kunya zuri'a ku daga ɓarawo sai maye.
Allah ina mace
Amma ba shi kaɗai ba ne har da zuri'a ta a gidan nan.
Allah ina mace amana. Da mace amana da uwarsa da ubansa da ƴaƴansa da matarsa. Munafiki dan wiwi dan hadiyu Allah ya hire su amma mace amana. Ali madam. Ye. Ai mutum da Allah ya kaka. Ban Allah. Tsallaka tsallaka mutumin nan ya samu lafiya.
Wai me kuke?
Ta na
Kai. Kar kai kuskure ka sa hannu ka ce za ka daki matata. Ba makawa in ka daki matata za ka yi mamakin abin da zan ba.
na da ki gafiya, na da ki banza da dukan tinkiya da dukan mata kani duk ɗaya ne a gurina. Me ake da kai? Ban Allah tsallaka ban Allah nan.
Hajiya, ba ma ni ba a danginmu gaba ɗaya babu wanda yake da wannan matsala ta maita.
Sai kai.
Amma tunda 'ya'yan iska tsinannu wanda Allah ya tona wa asiri sun zo sun haɗa kitimarmura domin su kawo wata gaba tsakanina da ke.
Kai. Eh.
To ni na bar su da wanda ya yi ni ya yi ki ya yi su.
Na ba su da Allah subhanahu wa ta'ala.
Ai yi tonan asiri riga ne wata ka gani a jikinka ita ce abin da ya faru da kai. Tonan asiri ga hinan akan ka kiri-kiri tsirara yara tsallaka ban Allah.
Tsallaka, tsallaka.
Mana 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 kan ka gurin.
Wayo Allah, wayo Allah, wayo Allah.
Sannu Malam Ado. Inna lillahi. Ka gani ko?
Hajiya, a bani ruwa hajiya.
Eh?
A bani ruwa in sha.
Fati kawo masa ruwa. Kawo masa ruwa, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wayo Allah na. Wayo, wayo.
Hajiya, kin gani ko?
Malam Awwal, tir da halinka. Ashe kai mutumin banza ne kai da zuri'arka.
Wallahi wallahi ba
Kuka zo kai mai shiru munafuka. To wallahi sai kun bar gidan nan. Ni ba zan zauna da mayu su cinye min iyalai ba. Haka kurin ku zo min cikin iyalai ku cinye min su, ku rinka kama min su ɗaya bayan ɗaya, ba zai yiwu ba, barin gidan nan za ku yi.
wallahi wallahi baba ba halin shi ba ne ba wallahi.
Da yaye yaye na kwaso masifa na kawo cikin gida.
Allah ya nuna mana muna zaune, Allah ya nuna mana ƙarshen ka.
Zai cinye min iyali.
A bani ruwa hajiya.
Allah ya nuna mana ƙarshen ka muna kallo.
Ga yana yanzu Fati za ta kama ruwa.
A bani ruwa.
Za a kama ruwa sannu.
Allah.
Sannu Malam Ado.
Ni daɗi na da gobe saurin zuwa.
Ya kake ji yanzu?
Kwaran kwatsa.
Sannu.
Yawa sannu, sannu abokina.
A Malam Bala,
Ah.
Sannu abokina.
wannan bala'i har ina a cikin gida?
Ga shanu ka tafi kara, ka kama saniya ko ka kama jaki, sai ka taho saboda cin amana, ka rasa ina za ka zo gida
Ba shi ruwa ya sha, ba shi ruwa.
Kai, kai, kai.
ka wannan.
Ah.
Zan tafi a sallame ku.
A eh to haka ne kana ji?
Kaga zan ba shi Bala ɗin ya kama gida.
Hajiya, a ba da fa.
Zan ba da, aha.
Dan kada in dawo.
Kai baka da matsala.
Bada. Tunda Allah ya tona asiri.
Hajiya, a kiyaye kwashe-kwashe, a kwaso aljani, a kwaso mutum.
Allah ya kiyaye.
Wannan kwashe-kwashen hajiya ki bari.
Allah ya kiyaye.
Yawa.
Amma
Ina saurare fa.
To zan.
Allah kiyaye amun Allah ya raba mu da mayu.
Yawa.
Local gama a shirya fita daga state.
Ah, inna lillahi.
Ilayhi raji'una.
Na je na rarumo tarkacen 'yan iska cikin gida?
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Yasin.
Fadandama alaihim min rabbihim fasawaha.
Wato Hajiya, magana ta gaskiya, ni kullum ina faɗa kin kyautata mana. Kin mai da mu mutane a lokacin da kowa yake ƙyamar mu. Kin mana alfarma a lokacin da kowa yake tsoron ya mana ita. Amma Hajiya, zaman mu da ke tsegume-tsegume da ƙananan maganganu da suke faruwa a gidan nan sun ƙi ƙarewa. Kuma duk abin da ya taso, duk wata fitina mu ake ɗorawa, ko ni ko matata ko ‘ya'yana. To gaskiya bismillah Hajiya, ni na yi tunani, na yi nazari kawai, na yanke shawara mun gama haɗa kayan mu tsaf. Yau ɗin nan Hajiya za mu bar gidan nan naki domin kin kyautata mana, kin mutunta mana a lokacin da mutane suke ƙyamar mu, kin so mu a lokacin da mutane suke gudun mu. Hajiya, kin mana alfarmar da wani ɗa bai mana ita ba, muna godiya akan wannan.
Haba Malam. Wannan kar ka sa shi a cikin ranka. Saboda abin da ya faru tun bayan, ai kaga ba da kaina ban ce ku bar min gidana ba, ko na ce ku bar min gidana. To nai na riga na san cewa munafurci ne da hassada ake kullawa a cikin gidan nan. Kuma duk inda hassada da munafurci yake, duk inda mutum yake iya fuskantar wannan abu, to ci gaba ne a tare da shi. Allah ya sauke ma inda mutum za shi a ce ba mahassada a tare da shi, ai ba ci gaba. Wannan ba wani abu ba ne.
To amma Hajiya, abin ne ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, kullum sai ƙara ƙaruwa yake. Mu dai kawai ki haƙuri, yau ɗin nan za mu bar gidan nan naki.
Ai dakata, ai ku Allah zai kawo ƙarshen sa. Tunda ai shi munafurci dodo ne, me shi yake ci. Ina nan kuma ina bincike, duk da yanzu ma na gano waɗanda suka ƙulla abin. Amma ina so da ƴar manuniya ta nuna. Domin na riga na san sharri aka muku da kai da matarka. Saboda haka ka yi haƙuri ka kwantar da hankalinka duk inda kake, in ba ka samun waɗannan hassada da irin wannan munafurce-munafurcen, ai ba ci gaba. Ai ci gaba ne.
Amma Hajiya, nan dai kar ki ce naki, wallahi ni magana ta gaskiya mun riga mun gama haɗa kayan mu, yau ɗin nan mu tafiya za mu yi.
Ha ba ai haƙuri, ai haƙuri. Kuma dama akwai ma wata muhimmiyar magana da nake so da kai, amma ba yanzu ba. Sai irin ko gobe ko jibi dai haka zan zo in same ka, ni da kai za mu yi ta. Amma maganar tafiya da Allah ka bari, ka kwance kaya ka kuma ba matarka haƙuri. Tunda dai ni dai a ƙarƙashi na kuke.
Kuma ni da aka yi domin ni in ji haushin kore ku ko in ji haushin ku ban ji ba. Saboda ni na riga na san gidana, na kuma san suwa na ajiye a gidana, na kuma san munafukan gidana. To kowanne na san zaman da zan da shi. Eh, kakka damuwa na aure, kakka damu.